Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure namu na al'adunmu, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga zauren Dr. Kabiru Muhammad Ɗan Asabe. Ni taku Amina Ɗanlami Salihu ke muku lale marhaban da zuwan shirin, ku biyo ni. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a baya mun tattauna da Dokta dangane da tattalin arzikin arewacin Najeriya. Yau tattaunawanmu matashiya ne kuma ci gaba ne dangane da wannan hirar da muka yi da doctor a baya. Za mu yi duba ne yau akan sana'o'in gargajiya. Wai shin menene sana'o'in gargajiya? Ta yaya aka yi aka zubar da sana'o'in kaka da kakanni waɗanda aka san mu da su a da? Yau matasanmu sun san sana'o'in kuma suna amfani da su. Ta yaya ne za mu duba waɗannan sana'o'i kuma mu kawo ci gaban tattalin arziki a ƙasarmu? Yau mun ƙara samun baƙuncin doctor a cikin wannan zaure namu wanda zai mana fashin baƙi akan sana'o'in gargajiya. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Barkanku, ni ma na gode da wannan dama da kuke bani.
To, wai shin dakta, menene sana'o'in gargajiya?
To, alhamdulillah, in aka ce sana'a aba ce wadda ake aiwatarwa domin a samu abin da za a biya buƙata. Wanda nan ne ake maganan yadda za ka samu abin da za ka ci, abin da za ka sha, abin da za ka yi sutura, ko kuma ka samu abin da za ka saye ka sayar. So ita ma'anarta tana da yawa. Wasu sun ce hanya ce ta sarrafa wani abu domin amfanin al'umma. Kuma amfanin, kin ga wanda bai shi yasa muke da sana'o'i da yawa. Wanda bai iya wannan sana'a ba, in yi sana'ar ya samu abin da zai sai ya je kuma ya samu abin da wancan sana'ar take haifarwa. So sarrafa abubuwa ne da hannu ko da jikinka domin ka samu abin da za ka biya bukatunka ta yau da kullum.
To mecece asalin sana'o'in gargajiya?
To, Eh, suna da asali.
Ko suna da asali?
Ai tunda Allah ya halicci ɗan adam aka samu sana'o'i, amma akwai mazhabobi da kuma ra'ayoyin masana da dama wanda ya aka yi aka samu waɗannan sana'o'in da ake aiwatarwa, wanda a addinance in kika shiga kika yi bincike za ki ga sana'ar ƙira ana danganta ta da wani annabi. Sana'ar saƙa za ki ga ana danganta ta da wani annabi. Sana'a ta kama kifi za ki ga ana danganta ta da wani annabi. To mu a al'adance kuma a gargajiyance za mu iya amfani da ra'ayin marigayi Muhammad Sani Ibrahim, wanda ya yi binciken shi a shekara ta 1982 na digirin shi na biyu, inda ya ce sana'o'in gargajiya musamman na Hausawa da na wasu ƙabilu sun samo asali ne sanadiyar farauta.
Farauta.
Eh, cewa ɗan adam
So, lokacin da aka fara farauta kenan aka fara samun sana'o'in gargajiya, eh.
farauta, farauta. Eh, so shi Bahaushe ko kuma ɗan adam ya kasance da yana yawo ne a jeji, watan daji, daga wuri zuwa wuri. Domin me? Domin ya samu abin da zai ci da 'ya'yan itatuwa da kuma namomin daji wanda in ya kashe sai ya ci. Shehu malamin ya bayyana cewa a ƙoƙarin yin wannan farautar sai ɗan adam ya lura cewa idan ya sha ƙwallon mangwaro ya yar, ko ya sha kaɗe ya yar, ko ya sha ɗinya ya yar, ko ya sha tsada ya yar, idan ya je ya zagayo ya zagayo, wata rana ya zo gurin, sai ya ga cewa ai waɗannan ƙwallayen da ya sha ya yar sun sake tsirowa.
To za a ce kenan sana'o'in gargajiyan sun fara daga noma kenan.
Eh, to ai noma ita ce ta farko, Shi yasa ake ce mata noma na duƙe
Tsohon
tsohon ciniki. Kowa ya zo duniya ke ya tarar.
Haka.
To, so da yana nan yana tafiya sai ya ce, to ashe idan yanzu ya haƙa ƙasa ya binne wani abu zai iya fitowa. Shine sai wa'annan ƙwallayen abubuwan da suke sha 'Ya'yayen in sun gama shan mangwaro ne, ɗinya ne ko me, sai su haƙa ƙasa, sai su binne.
Sai su binne.
Wannan sai su ga ya tsiro. To kaga daga nan ne aka fara samun yadda za ka shuka abu ka tsirar kuma ka girbe.
Haka. To idan muka zo ga
To shine sana'ar noma kenan. To ina kawo ki. To da ya zo ya gane magana cewa noma aka yi, to kasancewan wannan abin na fitowa, sai suka ce to ashe za su iya zama wuri ɗaya. In suka zauna wuri ɗaya, in suka shuka abu zai fito. To sai buƙata ta wurin da za su zauna su kwana ya taso. Shine aka zo maganar muhalli. Sai suka fara tunanin to bari su yi inda za su kwana.
Aka fara tunanin gida.
Shi yasa masana ke cewa ba wani abu ya haifar da samuwar sana'o'in gargajiya ba, shine buƙata na al'umma.
Na al'umma. Haka.
Buƙatar abinci ta haifar da noma.
Da noma.
Buƙatar sutura ta haifar da saƙa, ta haifar da rini, ta haifar da kaɗi, then ta haifar da ɗinki ma. So buƙatar muhalli ta haifar da sana'ar gini na gidaje, ta haifar da sana'ar jinka, ta haifar da sana'ar yanta.
Gini.
To kin ga waɗannan buƙatun su ne suka haifar.
To malam, an ka ce ma yanta, matasanmu na yanzu ba dole ne su fahimta
Yes. Yes, ba su san yanta ba saboda an daina yin, zan iya ce miki an daina yin shuci a yanta sannan a yi jinka. To da kwano ya zo, sai aka daina amfani da zuwa shuci, ita ce ciyawar da za a ɗauko a yanta sannan a yi jinka.
Sannan a yi jinka.
Yes. Wannan abin da ake ɗorawa a sama na ciyawa bayan an sa su gwangwala su waye, to shi ake kira jinka. Shi yasa Bahaushe ke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, saboda jinka sai ka kama nan, ka kama nan. Wasu a sama suke yin jinka. To kin ga ita ma sana'a ce. To buƙatar kada ruwa ya jika mutum ita ta haifar da yin sana'ar jinka.
Sana'ar jinka.
To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai buƙata ta idan an saƙa riga ya za a ɗinka, aka samu ɗinki. Buƙatar neman magani ita ta haifar da irin bokaye da 'yar mai ganye da masu ba da magunguna, saboda ana neman buƙata. So duk sana'ar da kika sani, buƙatunmu ne suka haifar da shi.
Haifar.
So wannan shine takaitaccen tarihi ko kuma ɗan bayanin abin da ya haifar da sana'a, saboda fili ne ko kuma batu ne mai faɗi wanda ba za mu iya cewa an kawo shi duka ba. Amma muna ɗan tsokaci ne don mutane su ɗan fahimta.
To bari mu ɗan tsaida ka a nan wurin, kamar menene ire-ire na sana'o'in gargajiya da muke da su?
To, sana'o'in gargajiya suna da yawa, amma za mu iya kasa su ko kuma raba su kashi uku. Akwai sana'o'in mata, ai, maza, waɗanda maza ne kawai suke gudanar ko aiwatar da shi. Akwai kuma sana'o'i na mata, waɗanda mata ne kawai suke aiwatar da su.
Aiwatarwa.
Sannan akwai sana'o'i kuma, kashi na uku kenan, na gama gari, wanda mata suna yi, maza suna yi a al'adance. Don akwai sana'ar da in ba namiji ba, in aka ga kina yi, za a iya baki wata ma'ana. Mu ɗauka muka ɗauki sana'o'in maza. Sana'o'in maza sana'o'i ne wanda maza ne kawai suke aiwatar da su. Da wuya ka ga mace tana yi, in ko an samu to za ka ga ƙalilan ne za ka ga suna iya yin ta. Misali, in kika ɗauki gini, ko ginin rijiya ko ginin gida, za ki ga akasari mazaje su aka san su suna yin wannan.
Maza ne. Haka ne.
In kika ɗauki ƙira, za ki ga su ma na maza ne.
Maza ne.
To kamar yadda maza suke da nasu, haka mata suna da nasu. Saboda ƙarancin lokaci, ƙila a batunmu ko kuma idan mun sake haɗuwa, za mu ɗauko na mazan mu kawo su mai bayanin su, saboda matasanmu na yanzu wasu ma ba su san me ake nufi da jima ba, inda ake sarrafa fata. Kin ga maza su ne suke jima, kuma wurin da ake yin jima shine majema. To Kin ga wannan maza aka fi sani da yin jima.
Da wannan aikin. To sana'o'in mata fa?
Su mata suna da nasu, kamar yadda akwai sana'ar da mata ke ba a yi. Misali, in kika ɗauki sana'ar kitso da dafau da dakau da kuma irin talla na ƙananan abubuwan abinci, shine dafau ɗin. Haka kuma idan kika ɗauki daɓe, kin ga mata aka fi sani da daɓe. To yanzu za ki tara matasa, yara ƙanana, har da ɗan shekara 30 a arewa, in ka ce mai meye daɓe, bai sani ba. Wanda da in aka yi amarya, yanda ake sa tiles, ake siminti, a sa komai, haka za a tara mata a zo a yi gayya, a sa daɓe, a fasa tukunya, a mata ado da makuba. Ki ga daɓe ya yi sumul sumul, ya yi baƙi ƙirin. Ko al'adar Gwari akwai daɓe. Kowace al'ada tana da yadda take gyara ɗakinta. To kin ga wannan daɓe, mutum nawa yanzu zaki ɗauko madaɓi ki nuna ma yaro, bai ma san ma'anar madaɓi ba, bai san abin da, bai san amfanin shi ba.
Haka ne.
To duk abubuwan da muke cewa kenan, dole mu dinga tuna baya saboda kada mu bar abubuwanmu na gargajiya su ɓace. Yaranmu sai su zo su yi bawan bawan karatun ɗan kama, su ba su san na wa'yancan ba, nasu kuma an tambaye su ba su sani ba.
Sani ba.
Kullum ina ƙara jaddadawa, yanzu idan kika je ƙasar Larabawa, za ki ga cewa suna riƙe da addininsu, amma akwai abubuwan da al'adunsu suna nan. Wannan yasa suke ajiye wuri na musamman, su ce wajen ajiye kayan tarihi, wato museum. Yau in kika tafi Misira, ba abin da ba za ki gani ba a game da dukkan fir'anonin da aka yi da su Annabi Musa. Har ma yanzu akwai inda aka yi a can Misira domin a adana tarihin wannan ruwan da ya halaka Fir'auna.
Fir'auna.
To an jawo ruwa, an yi irin wannan wanda in kai kana so ka shiga, ka shiga, ga ruwa nan, ga ruwa nan, kai kana tafiya. To mu abin da yake mana illa a nan shine mafi yawancin mutane, musamman shugabanninmu, gaskiya ba al'ada ke gabansu ba. Ana magana ne akan harkokin ci gaba, ci gaba kuma na mai haƙar rijiya. Ci gaban ya sa yau
Kada mu zurma dai, wani topic ne na wata rana insha Allah za mu ɗauko ka da wannan akan wannan.
Gaskiya ne. Haka ne. Yes, to na gama gari.
Mu duba na gama gari.
To na gama gari.
Sana'o'i.
Okay, sana'o'i ne bayan na mata. Kin san na ce miki mata suna kitso, suna ƙunshi, ko suna niƙau, inda za ta yi, ana kuma dakau, ana ma wanki, mata kan wanki su yi. Duk sana'o'i ne na mata da suke yi. To shi na gama gari, ko kuma su na gama gari, sana'o'i ne da mata da maza duka suna yi. Mu ɗauka noma. Kin ga sana'ar noma namiji na yi, mace kuma tana yi. Kuma duk inda kika je, ba wai a ƙasar Hausa ba, a kowace al'ada za ki ga mata suna yi. In ba din kafin bayan zuwan Musulunci ba, macen Bahaushe ai tana gona, tana zuwa gona. Amma in kika dubi sauran ƙabilun, wasu ana zuwa, amma da Musulunci ya zo sai aka dakata. Amma har yanzu akwai wasu ƙabilunmu na arewa da matansu suna zuwa noma, kamar yadda namiji zai iya yin noma ya ciyar da kanshi ya kuma sayar, haka mace ma tana yi. To amma sai ta zo ta kai ga da Musulunci ya zo, sai noman kin san iri-iri ne. Akwai noma da ya shafi kiwo na dabbobi, akwai kuma noma da ake yi domin a gonaki na hatsi da kuma na abubuwan da za a saye a sayar na tattalin arziki. To wannan sana'a kowa yana yin ta. Haka kuma akwai ɗinki. Ɗinkin nan mata suna yi, saboda shi yasa in kika je ƙasar Borno za ki ga namiji yana miki ƙube, mace ma tana ƙube. In kika je ƙasar Zaria, za ki ga mace tana yin kwaɗo da linzami, shi ma namiji yana kwaɗo da linzami. So har ma za ki ga wani gidan ana gado, ki ga yarinya tana amfani da yin ɗinki.
Ɗinki.
Sai ki ga ta aure, an sayi kayan aurenta da ɗinki. Kuma ko ta yi aure, za ta ci gaba da yin huluna, tana yin kwaɗo da linzami, tana yin design wanda ake kira design na riguna, na manyan riguna da ƙananan riguna. To kin ga mata suna yi, maza suna yi. To haka kuma bayan wannan akwai saƙa. To kin san saƙa ɗin akwai kashi biyu. Akwai saƙa da mata suke zama A kan kujera wanda za a yi dirka da su akwasa da su allera, duk a sa tana suna yin saƙa. To akwai kuma saƙa wadda ake yin mai dogon mari wanda za ki ga an mai dutse. To maza su suke yin Wanda ake yi na waje, amma na ɗaki mata su suke yi, kuma suna ɗinka su gwadon nan duk ana yi, su saƙi ana yi.
Suke wannan. Su kayan saƙin nan.
Za ki ga wata mace ta zauna ta yi miki zani ɗan ɗan shi har ta yi zanen ƙadangare, ta yi zanen wannan, ta yi zanen wannan, duk da wannan. So dama can Allah ya ba mutanen arewa fasaha. To kuma kin san gwadode da kuma zani irin wanda ake da majanyi wanda ake yi goyo da shi, duk mu muke ɗinka abinmu. To amma yanzu kin ga duk waɗannan abubuwa ɗin sun kau. Wannan ya sa muke ganin cewa don Allah don Annabi mu tuna baya fa.
Kafin mu zo ta inda zaka ba mu shawaran ƙarshe, zan so mu sani menene ya kawo ɗan taɓarɓarewan wannan sana'o'inmu na gargajiya?
To, to gaskiya An bar shiri ne tun rani.
Taƙaice saboda lokaci yana ɗaga mana.
Abin da ya kawo taɓarɓarewan shine na ɗaya akwai tasirin da zamani ya yi da kuma ilimin boko da kowa ya zo, kowa yana son ya samu kuɗi a cikin sauƙi. Sannan kuma boko ya sa yara da matasa suna ƙyaman yin sana'o'in, saboda su suna ganin suna so su yi aikin gwamnati, kuɗi ake yi. Kuma bayan haka su kansu al'umma, musamman shugabanninmu, ba su taimakon dawo da wannan abun. Mu ɗauka ke kina yin saƙa ne, kin yi saƙi ba wanda zai saye. Maimakon a sayi, gwamma a sayi gezna ko a sayi shadda ta 100,000 dan ke da zaki babbar riga da saƙi ki sayar.
Da zaki
Sai mutum ya ga ai ƙauyanci ne, ya je ya sa saƙi.
Ya sa shi.
Wanda kuma in kika duba har yanzu India, kayan da suke a ƙasarsu shi suke yi. Duk silk ɗin nan da mutanenmu suke saye, da a India suke yin abinsu. To kamata ya yi a ce wannan abin mun dawo da shi. Mutum nawa yanzu suke ci miki tuwon dawa miyan kuka, ko kuma ya ce miki zai je restaurant ya ce da Allah a sa mishi miyan wake ya ci? Ba duka ba ne.
Ba duka ba.
To wannan ma yasa to okay, ba a cin abincin gargajiya. Ita wannan bata iya yin fried rice ba, bata iya yin spaghetti ba, bata iya yin chips ba. Ita abin da ta sani yadda za ta yi kuka, miyar kuka, ta yi ɗan wake, ta yi dambu, sana'ar ta kenan. To ba a ci. So a kan ƙarshe za ta zo ba ta da sana'an yi, sai kuma ta fara biye tana yawo tana neman roƙo, tana roƙo, ana kuma wulaƙanta mutum.
Haka ne.
So shi yasa aka ce inda kwaɗayi to da wulaƙanci.
Haka ne.
So mutanenmu mun zubar da waɗannan sana'o'in da muke yi. Yanzu ko ɗinkin nan da muke magana yanzu, in ana son da za ki ga kowane gida kika je akwai tela.
Haka ne.
Yanzu duk ba shi.
To, Dakta, muna godiya da wannan fashin baƙi da ka yi mana. Yanzu dai wani shawara za ka ba mu a gurguje, musamman ga matasanmu, da mu dawo da samun sana'o'in nan ta yadda zai ɗaga darajar ƙasarmu kuma tare da ɗaukaka tattalin arziki.
To, kin san yanzu abubuwan da ke faruwa ba ma maganan tattalin arziki ba. Kin san an ce daga gida ne komai yake faruwa. Idan mu iyaye ba mu yarda ba da wani abu, to zai wuya 'ya'yanmu suna yi. Yanzu ba ga sa wando da 'ya'ya mata suke yi, ai daga gida ne. Uba ne zai je ya ga jeans, ya ga t-shirt, ya so ma 'yar ya ce ta sa. So idan mace tana sa t-shirt, tana sa wannan, tana sa blouse, to yaya za a yi wani abu na gargajiya a ce an ɗinka mata shimi a riga da zani ta sa? So mu iyaye in muna so mu dawo da waɗannan, kowa ya koma gidansu ya je ya bincika menene sana'ar kakansa. Because a arewa dai, ni na gaya miki kuma ina faɗi kullum, kowane ɗan arewa, kowaye, kowace ƙabila ne, a gidansu suna da sana'ar da suke yi. Idan ba su sassaƙa, suna rini. In ba su rini, suna noma, in ba su noma suna yin su, in ba su yin su suna saƙa, in ba su saƙa suna wanzanci. To yanzu wanzaman ma sun kusa bacewa, sai dai clipper.
Haka ne.
Ba wanzami. To shi yasa na ce miki maganar sana'o'inmu abu ne mai faɗi, wanda kowace sana'a in lokaci ya kama za mu yi ƙoƙari mu yi bayaninta, ya ake yin ta, me amfaninta. Ai ba wai kowane ko duk masu gudanar sana'o'in nan.
Za mu tsayar da kai saboda lokaci yana
To, na so ne in ƙara miki bayani. Kin san sana'o'in nan ba wai kawai buƙatunmu na ko sutura ko mu ci abinci ko mu yi ado ko mu yi a'a, suna da wani kuma muhimmanci a ɓoye.
lokaci na ɗaga mana
Kowace sana'a da kika gani suna da wani magani ko asiri da suke da shi da suka bayarwa na warkara. Kamar yanzu maganin wuta, in mutum ya ƙone, kinga za a baki makera suna da wannan asirin.
Haka ne.
Haka kuma wanzami yana da abin da zai fitar. So a taƙaice dai sana'a ita wani fanni ne na al'ada mai faɗi wanda in muka zo muka fara tattaunawa a kansu mu dai, amma ina ƙara kira ga dan Allah hukuma, saboda kin ce ya za a farfado.
Mai faɗi. To, insha Allah wata rana za mu tattauna a kansu, samu ci gaba, Insha Allah.
Dan Allah dan Annabi ina kira ga gwamnatocinmu na ƙaramar hukuma da jiha da kuma federal, wato tarayya, don Allah mu dubi baya, mu dubi yadda wasu ƙasashe suke yi. Idan ba mu son sana'o'in kamar yadda ake yin su da, za mu iya inganta su.
Haka ne.
Waɗanda suke yin injin motar nan fa, wanda suke yin komai na ƙarafunan motar nan, su ma maƙera ne.
Haka ne.
Maƙeranmu na iya yi, za su iya yi.
Za su iya.
Haka kuma maganar saƙan nan da auduganmu ake yi a Huntuwa, ita ake kaiwa da China a yi.
To doctor, bari dai mu tsaya A yi haƙuri, bari mu tsaya a nan.
Saboda haka, to shi Ba komai.
To jama'a, kun ji yadda tattaunawar mu ya kasance tare da doctor. Kun ji dai yadda ya mana fashin baki akan sana'o'inmu na gargajiya.
To.
Mutane nawa suka san da waɗannan sana'o'i, kuma yau matasanmu guda nawa suke gudanar da waɗannan sana'o'in? Wai shin wani irin sana'a ce na gargajiya da kuka tashi na kaka da kakanninku a cikin kuka ga ana gudanarwa, ko kuma kuka ji labarin ana gudanar da su a cikin gidanku? Za mu so mu samu comment ɗinku, mu kuma ji irin sana'o'in da kuke gudanarwa. Zan so in ji daga gare ku. Ba kada ku manta ku danna mana like da kuma subscribe. Mun gode. A madadin duk waɗanda suka ba mu tallafi wurin ganin wannan shiri ya kammala.
To bisa
Doctor, muna maka ƙara godiya a kai.
Wallahi ni ma na gode, ai na gode.
Mun gode.
Ya kamata a ci gaba da faɗakar da jama'a.
Insha Allah za mu ci gaba da faɗakarwa.
Na gode, na gode, na gode.
A madadin duk waɗanda suka taimaka mana don ganin wannan shirin ya kammala, ni taku Amina Ɗanlami Salo nake cewa salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.